Insha Allahu ina taya al'ummarmu masu albarka murnar wannan abubuwa da suke ta bayyana a cikin Sidra, wanda suna da muhimmanci sosai. Haƙiƙa akwai buƙatar mentors ɗinmu masu albarka su mai da hankali wajen faɗakar da al'umma ababen da canje-canjen da ake samu yanzu a cikin app na wato ainihin Sidra, saboda canje-canje ne masu muhimmanci, masu muhimmanci sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya yi riƙo da hannayenmu. A bayan wannan, na duba na ga daga cikin wato ainihin canje-canjen da aka yi, wannan da zan yi bayanin sa yana daga cikin canji mafi muhimmanci da na ga sun yi, wanda al'umma sun fi kuka a kansa. Wannan da za mu yi bayani yana daga ciki. Menene shi? Shi ne wani alamar tambaya, question mark, da za ka gani yanzu idan ka shiga inda kake mining, yana fitowa daga hannunka na dama daga ƙasa kamar alamar message. A jiki za ka ga an yi rubutu kamar irin su "Browse FAQs and guide", help center kenan. Sannan za ka ga irin su "Submit a bug or problem". Sannan za ka ga "Share your suggestion". Sannan sai ka ga node documentation da sauransu. Haƙiƙa waɗannan canji ne masu girman gaske, canji ne masu girman gaske. To ina so mu ɗauki bayanan nan ɗaya bayan ɗaya, kowanne ka san yadda yake, ka san ma dalilin da ya sa aka kawo sa. Sannan kowanne ɗaya ka san menene abin da za ka iya tambaya a cikinsa. Fatabarakar Rahman. Na farko, idan muka ɗauki browse FAQs and guides, wanda shine help center kenan. Shi help center wanda kaga an rubuta browse FAQs and guides, wato za mu iya cewa shi ne cibiya na tushe na ba da ilimi a kan Sidra ɗin, ko in ce wayar da kai a kan Sidra ɗin, a kan kowane abu da ya shige maka duhu. Shi ne a help center. Cibiya ce ta wayar wa dukkan wani mai mining ɗin Sidra kai ga duk abin da ya shige masa duhu. A cikin help center mafi yawa za ka ga suna ba da abin da ake cewa frequently asked questions, ma'ana tambayoyin da jama'a suka fi yi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, wa'anda ake cewa FAQs. Za su jero muku su tare da ansarsu. Saboda haka abin da duk yake shine matsalar ka, idan suka lura wannan tambayar jama'a suna yawan yin ta, to sai su rubuta ta su ba da ansar ta a ƙasa. So da ka shigo, idan ita ce matsalar ka ma, ba sai ka wahala ba, ga ta nan an fidda ansar ta. Shi ne frequently asked questions, tambayoyin da aka fi ansawa akai-akai, aka fi tambaya akai-akai. Sannan za ka samu an baka wato ainihin daki bayan daki yadda za ka iya buɗe shi kanshi Sidra ɗin, ko yadda za ka yi mining, ko yadda za ka yi swapping. Za ka samu ƙarin bayani a kan shi karan kanshi mining ɗin. Za ka samu ƙarin bayani a kan wallet, KYC, staking, nodes da sauran ababe waɗanda suke wato ainihin suna shigewa al'umma wato ainihin duhu. Saboda haka ita help center FAQs ana so ka fara amfani da ita kafin ka ce ka tunkari wato ainihin su support na Sidra Su yi kai waya da su. To kafin ka kai ga yin waya da su, ana buƙatar ka fara duba waɗannan abubuwan. Idan akwai abin da ya solving na problem ɗinka, to shi kenan, sai ka ga ka hutar da jama'a, ka hutar da kanka, sai ka je kai solving na matsalarka. Idan kuma ka duba duka ciki babu abin da yake shine matsalarka, to za su ba da dama inda za ka yi live chat da wato ainihin support center ɗinsu, ma'ana ma'aikatansu da suke masu taimakawa wato ainihin users, jama'a su na Sidra. Daga cikin irin matsalolin da za ka iya tambaya shine misali irin ka ce mining ɗinka baya yi, kana da matsala ta KYC, a'a, kana da matsalar login ne, kana da matsala ne irin ta authenticator problems. Wannan matsala ɗin na sha tambayoyi, kuma ina da yaƙinin duk wani mentors a cikin Afirka nan ya sha wannan tambayar. Na sa authenticator na, wayar ta faɗi, an sace wayar, yanzu na ɗauko wani authenticator, na ga bai yi ba, na ga babu wannan address ɗin na wallet ɗita ta Sidra, yanzu ya zan yi? Maganar gaskiya, idan wannan matsalar ta samu, ka rasa wannan account ɗin, in dai ba ka ajiye code ɗin ko screen a QR code na wannan wato ainihin Sidra account ɗin naka ba. In ka ajiye, sai ka sake login, shikenan zai yi. Amma in har baka da wannan QR code ɗin ko kuma code ɗin nan da ake badawa, baka ajiye su ba, to maganar gaskiya gaba ɗaya shikenan, ka rasa wannan account. So samun wannan ci gaban zai solving na waccan matsalar. Za ka shiga ka gaya musu ga matsalar ka, ga matsalar da kake fuskanta ta authenticator ne, kuma za su duba maka insha Allahu. Ina fata an fahimta. Sannan za ka iya yin magana idan balance ɗinka ba ka ganin shi, ko ya ragu ko ya ƙaru, duk za ka iya bi ta nan ciki ka yi musu magana. Shi ne amfanin wato ainihin FAQs, browse FAQs and guide, wanda ake cewa help center. Wannan help center shi ne amfanin shi. Yin wannan abun, wato kawo wannan ci gaba ta yadda za ka iya tura saƙonka kai tsaye zuwa ga Sidra Core Team, me yake nunawa? Yana nuna cewa project ɗin nan fa ana ta tsara shi, ana ta ɗaura shi bisa wata turba wadda jama'a ba za su koka ba nan gaba insha Allahu. Sannan samun dama na ka je ka duba a wato ainihin FAQs zai taimaka wajen rage bayanai na ƙarya, bayanai na jita-jita. Yanzu update daga Sidra, sai ka ga in yanzu ka je ka buɗe account a Twitter, ka rubuta Sidra wani abu, da ka je ka rubuta Turanci kawai, wani sai ya screenshot da ce ga update nan daga Twitter, Sidra za su yi kaza. Wanda mutum ne normal kamar ka, ƙila kai ka ma fi shi ilimi akan harkar, amma shi zai je ya buɗe ya rubuta shirmen shi kawai, sai a je a yo screenshot, sai ka gan shi yana yawo cikin group groups, Sidra kaza, Sidra kaza, Sidra kaza, wanda ba wani mutum ba ne sahihi da za a iya an san labari daga wajensa. Duk update ɗin da kuka gani, idan har ba update ba ne daga Sidra Chain kai tsaye suka faɗa, to sai dai in ilimi ne ya tabbatar da abun. Amma in dai ba haka ba, duk wanda zai gaya maka wani magana za a yi kaza, kaza zai faru, in dai ba Sidra Chain suka gaya maka ba, to kada ka ɗauki abin nan da wata girma sosai. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan kuma samun wa'annan information ɗin, Wato help center yana nuna mana lallai blockchain na Sidra ya damu matuƙa akan mabiyansa, akan masu amfani da shi, saboda yana daga cikin ƙa'ida wadda da an sawa project na cryptocurrency, duk da yanzu kamar ba ta aiki ko an ajiye ta ne a gefe, shine cewa duk wani project, in dai project ne mai girma, zai fito ya yi aiki, zai fito ya bayyana kansa a dinga amfani da shi, so must educate users, dole ya ilmantar da masu amfani da shi. Shi yasa za ka ga wani project ɗin in ya zo yana so zai amfani da ƙa'idar, sai ya ce makaranta zai gina ta koyar da forex trading ko blockchain. Wani project ɗin in ya zo sai ya ce a'a, zai wata academy ne online domin koyar da harkar cryptocurrency. Wani idan ya zo sai ya ce a'a, zai yi ta nema physical makaranta a wuraren da ya san suna da matsala akan ilimin blockchain ɗin. So duk wani blockchain da ya zo zai ƙoƙari ya ga ya yi wani abu da zai ilmantar da al'umma karatu ko ilimi na cryptocurrency. Wannan yana daga cikin abubuwan da ke nuna wa jama'a cewa lalle wannan project ɗin ya damu da al'ummarsa, ya damu da mabiyansa. Ina fata an fahimta. So wannan shine matsala ta farko. Masu matsalar authenticator, sai a je a yi rubutu mai kyau idan an fara dama an fara aiki da shi, a je a yi wannan rubutu, da yardar Allah za su yi considering ɗinmu. Abu na biyu shine report an issue. Suka ce ka yi reporting duk wata matsala da ka samu. Submit a bug or problem. Ka faɗi wata matsala da ka fuskanta ta na'ura ko kuma matsala da ka fuskanta ta aiki cikin wato ainihin shi karan kanshi a mining app na Sidra. Ma'ana shine kai reporting ɗin technical problems. In na ce technical problem, ina nufin irin idan mining ɗinka ya bayi, ka yi swapping, balance ɗinka baya updating, a'a, application ɗin ne ma ya crashing gaba ɗaya baya shiguwa, authenticator ɗinka ne ko two factor authenticator ɗinka ne kake da issue a kan shi, a'a, rubuta maka network error yake yi. Duka waɗannan ga wuri nan da aka tsara wanda aka ce report an issue, ka shiga ciki ka ba da report na ga abin da yake faruwa. To yaya za ka yi wannan? So yadda za ka yi wannan shine, duk sanda ka je kai reporting na wani issue da yake samuwa da kai akan Sidra ɗinka, da farko ana buƙatar kai explaining na problem ɗin clearly. Ka fito fili, ka tsara, ka faɗi takamaimai abin da ya faru. Kada ka dinga tsallake wasu gaɓoɓin ba tare da ka faɗe su ba. Idan sun ba da dama, za ka iya samun screenshot ma ka tura na matsalar da kake bayani a kai. Za ka ƙara musu da username ɗinka ko wallet ɗinka. Za ka iya ka ƙara musu da kalar wayarka, Android ce, iOS ce, da menene kake yi. Za ka iya ƙara musu da cewa wayar da kake amfani da ita iOS ce, a'a, Android ce. Za ka iya gaya musu me kake yi a lokacin da matsalar ta faru. A swapping nake yi kawai sai na ga ta ɗauki, application ɗin ya bayi. A'a, mining ne na zo yi sai na ga yaƙi. A swapping ne nake yi da kuma aka ɗauka sai kuma ba su balancing ba. An fahimta? So ana buƙatar ka faɗi gaba ɗaya matsaltsalin da suka faru a lokacin da kai experiencing na wannan problem ɗin. Wannan bayyanarsa a cikin Sidra shi kuma me yake nunawa? Yana nuna mana cewa Sidra tsaye suke, sun zama active, wajen developing na wato ainihin wannan blockchain nasu. Sannan samun irin wa'annan technical issue ɗin wa'anda ake cewa bugs, wannan abu ne normal a stage, a farkon stage na kowane irin blockchain, sai ya yi experiencing irin waɗannan problem ɗin na bugs. Sannan ya nuna mana cewa still Sidra tana improving infrastructure ɗinta, tana improving infrastructure ɗinta, tana ci gaba da tsare-tsare da gyare-gyare domin ganin cewa ta gamsar da kai ko ka gamsu da abin da kake yi. Yana daga cikin abin da masana suka ce, duk wani blockchain da aka ga ba a samun technical issue a kansa, suka ce akwai red flag a kansa. In an ce red flag, ana nufin akwai alamar tambaya, akwai hatsari, akwai kuskure cikin wannan blockchain ɗin. Dole shi bug problem yana faruwa ne akan software ɗin da take ta gaske. Amma in kaga software ba ta ba da wani matsala na bugs, to wannan software ɗin, wannan application ɗin, wannan mining ɗin, a tuntuɓe shi, a tuntuɓe shi. Abu na uku shine give feedback and share your suggestion. Ka faɗi abin da kake ganin wato ainihin ka fahimta dangane da wannan mining na Sidra. Me ka fahimta a kai? Kana da wata shawara? An fahimta? To amma fa ita wannan shawarar ta ta'allaka ne kan abin da muke cewa irin UI UX, irin kamar mu ce non-technical inputs, new features. Me kake so kaga an ƙara wanda zai taimaka wa Sidra? An fahimta? Me kake so kaga an ƙara wa DEX? Me kake so kaga wallet ɗinka an ƙara mata? Sai kaga irin waɗannan abubuwan. To ga inda za ka ba da feedback cewa gaskiya Sidra kuna aiki mai kyau, amma da a ce DEX ɗinku za ta ƙara features kala kaza, da sun taimaka wa al'umma. Da a ce wallet ɗinku za ta zama tana yin kaza ko tana da kaza, wannan zai taimaka wa al'umma. A'a, mining ɗinku da zai zama kala kaza, to wannan sai ya fi taimaka ma al'ummarmu na Afirka saboda dalili kaza. Ma'ana, ka faɗi wani abu da ka hango wanda kake ganin inda Sidra za su kawo shi cikin application ɗinsu, wannan abun zai taimaka wa miners su ji daɗin aiki da shi. To yaya za ka yi irin wa'annan bayanan? Da farko, duk bayanin da za ka yi, ana buƙatar ka yi bayani politely, ma'ana cikin girmamawa da mutuntawa. Ba magana irin abin nan da an gani ba za a ce wannan kamar ma irin he's not matured, irin abin ba a nuna dattaku ba. Ana buƙatar irin wa'annan, duk sanda za ka yi magana, ka yi magana cikin nuna dattaku da nuna ilimi da nuna yakana. Ina fata an fahimta. Kamar mu nan da wasu mentors ɗinmu masu albarka sun sani. Mutum zai samu matsala, kawai sai screenshot ya turo ma. Ko sallama ba zai ma ba, kawai screenshot ɗin matsalar zai samu kawai ya turo ma. Babu ma "Salamu alaikum, da Allah wannan matsalar ce na samu, da Allah ya za in gyara?" Ba zai wannan, kawai screenshot zai turo ma. Jira yake kuma ka in baka kawo mai ba ma, sai in ya ga shiru shiru baka ansa mai tambayar shi ba, screenshot fa kawai ya turo ma, sai ya turo maka hannu yana juyawa irin wai ya aka ciki ne, ko ya turo maka mutum yayi tagumi. Bai fa gaya maka abin da za ka yi mai ba, a kai ka sani, ga screenshot nan ka duba, ka yi mai bayani. Shi bai da lokacin da zai tsaya ya ma rubutu cewa "Salamu alaikum, Da Allah ga matsalar da na fuskanta, yaya za a in gyara? Iya nan. Kawai sai dai turo ma screenshot, ya turo ma hannu ko mutum ya yi tagumi. In ka ga dama ka bashi ansa. Kaga daga ganin irin wannan zaka ga babu dattaku, babu yakana. So irin wannan in zaka yi, ka yi abu cikin girmamawa da mutuntawa, yadda da ya gani zai gane, eh, wannan very responsible person. Sannan duk ƙarin hasken da zaka bayar kan cewa Sidra su sa kaza ko su cire kaza, to ka kula da usability da security. Me amfaninsa ga al'umma, sannan akwai tsaro, ba zai kawo wato ainihin wata hanya da za a yi wani zalunci ko a cuci wani ba ko a yi hacking. Ka dinga tunanin security, abin bai da wata matsala a security. Sannan duk wani abu da zai kawo wato ainihin tasgaro a kan tsaron blockchain ɗin, kada ka kawo shi, don ba za su taɓa antar shi ba. Me wannan abun yake nufi na cewa ka faɗi ra'ayinka abin akan abin da ka gani a cikin Sidra domin su ƙara bunƙasa shi? Wannan yana nuna mana wato ainihin suna da community driven development, wato sun ba wa al'umma cikakkiyar dama na cewa su taho tare a haɗu a gina abun. Sannan mu users na Sidra suna treating ɗinmu a matsayin stakeholders, ba wai suna kallon mu kawai matsayin miners ba ne. A'a, suna kallon mu ne a matsayin stakeholders. Shi yasa har suka ba mu dama in mun ga wani abu da muke buƙata a ƙara, mu gaya musu, su kuma su duba domin yiwuwar ƙarin. Sannan wannan in ka duba a cikin philosophy na Web3, in na ce philosophy na Web3 ina nufin decentralized governance mindset. Za ka ga is normal, abu ne da ana yi haka kuma yana taimakawa shi kanshi project ɗin da duk wani wanda ya san harkar da ya gani zai gane gaskiya jama'ar nan suna so su tafi da al'ummar su baki ɗaya. Bari mu tsaya a nan, insha Allahu mu haɗu a voice na biyu.